An fara magantuwa a kan sakin da Ahmad XM ya yi wa matarsa. Tinubu ka ba wa yarinyar nan gida da kuɗi, cewar Malam Abdullahi Gadon Ƙaya. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an fara magantuwa, ko kuma dai in ce mutane sun fara fitowa a fusace, inda suke ta magana akan sakin da Ahmad XM ya yi wa matarsa. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata 'yar masana'antar TikTok ta fito a fusace, inda ta fito take ta magana akan wannan saki fa da Ahmad XM ya yi wa matarsa. Inda har ta kai ta kawo fa matar nan tana magana akan cewar gaskiya ya kamata a hukunta Ahmad XM, domin kuwa fa wannan abu da yi wa matarsa fa gaba ɗaya bai tsari ba. Sannan ita ma matarsa suna da laifi. Ya ci a ce tun lokacin da ya sake ta ba ta ɓoye ba, ya ci a ce ta fito ta faɗa, amma sai da ta ɓoye, sai da ta ga abin ya fara damunta sannan ta fito ta faɗa. Wannan dole akwai gyara. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ashe abun ba daɗi. Ashe abun ba daɗi. Ni ba abin da nake so ku fahimta shine ciwon ya mace fa na ya mace, dukkan mu nan mata ne. Duk abin da aka yi wa Safira, babu wata ya mace da na sani, in dai mace ce Allah ya halicce ta, wanda ita za a mata bata ji ciwo a ranta ba. Shekara 13 suke nema. Shekara 13 yake nema da ita. Bai aure ta ba. Shekara 13 ba kwana 3 bane ba, wata 3 bane ba. Shekara 13 suna nema. Tsakani da Allah. Ki shekara 13 da ɗa namiji kuna nema, ya ɓata miki lokaci, ya gama nuna ki a social media, yana rungume ki, yana waye-waye da ke, ya zo bai aure ki ba. Ya je ya auri wata wadda ba su wuce wata 2 ko wata 3 ba, wanda nuna masa ita aka yi, aka ce ya je ya aure ta. Ya je ya aure ta, haka kuma ya bi umarnin iyayensa saboda yana so ya rabu da su lafiya, ya je ya aure ta. Amma fa saɓani ɗaya aka samu, ba don sun ce sun yi wannan text ɗin ba. Da ke kin san da kuma kaddara na Ubangiji dole sai ya auri Safiya, da ba zai auri Safiya ba. Saboda tun farko, tun farko Safira ce zaɓinsa, Safira ce zaɓinsa, kuma duniya sun shaida Safira ce zaɓinsa. Ni ban damu da ku zage ni ba, babu abin da ya min zafi da zagin ku, saboda zagin ku kamar man shafawa na ɗauke shi ko a jikina bara ɗan kwana, batun gaskiya ne sai na faɗa. Dukkan mu nan mata ne, duk yawanci masu comment ɗin nan mata ne, maza babu ruwansu. Babu daɗi ke in aka miki nan, in za a yi wa ‘yar uwarki kishiya, taya ta kishi kike yi? Ina ga ke? O abinda ku kuke so kar a muku shine kuke so a yi wa wata, kuna dariya, kuna wani waye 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 waye. To da waye ce kar ya je shi gurin uwar ƴarsa? Ya je gurin uwar ƴarsa, ita kanta ta san albarkacin ƴarta take ci. Kuma ni ban mata bakin cikin ta da gidan mijinta ba. A yanzu in tana so ta da gidan mijinta ta zo ta, an haifi, ba wanda yake mata bakin ciki. Magana ne dole sai an faɗa. Allah ya riga da ya kaga ya buɗe mana baki, ya tsaga mana baki, kai ake cewa ne ko me? Allah ya riga da ya tsaga mana baki, sai mun yi magana. Tunda babu wanda ya fi ƙarfin magana a gidan duniyan nan. Ana cewa wai wai ya auro wanda bata da kamun kai kaza. To ga me kamun kai a waje yanzu, wanda bata da kamun kai ne haka ya gani ya ce yana so, kuma a bar shi da kayansa, a bar masa kayansa yana so. Wanda ta ji haushi, wanda ta ji haushi ta je a yau ta mai da auren Safiya da Ahmad X. Safira dai tana gidanta, kuma ko yanzu, ko yanzu Safira ta yi ne. Wallahi ko yanzu haƙurinta ya bayyana, ta yi haƙuri. Shekara 13 ba wasa ba. Shekara 13 ba wasa ba, haka ta danna zuciyarta aka gama hidiman bikin nan a social media. Ba irin trending ɗin da bikin nan bai yi ba. Aka dinga yaɗa bidiyo da fotuna. Ba wanda bata gani ba, bata taɓa fitowa ta tofa albarkacin bakinta ba, sai mu 'yan kanzagin. Sai mu 'yan kanzagin. Mu muka fito muka dinga ana wani a posting, har tagging ɗinta ana yi. A nuna mata Ahmad X ya auri wata, ta je ta shekara ɗaya ta buɗe wannan ɗinta ta haifi 'ya ta mace. To waye hana ta da?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ya ce wa Tinubu ya ba wa yarinyar da ta ci gasar Turanci na duk duniya 'yar jihar Yobe. Inda fa Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ya fito, ko kuma dai a wata hira da aka gudanar da shi.
Inda yake kira ga Shugaba Tinubu da ya ba yarinyar nan wani kaso ko kuma da ya bata wani tukuici, domin kuwa fa ta riga da ta kankarowa Najeriya mutuncinta, tunda fa har aka samu 'yar Yobe ita ce ta ci gasar wannan turanci ta duk duniya gaba ɗaya. Ya ci a ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba ta gida da kuɗi kuma har da mota, cewar Malam Abdullahi Gadon Ƙaya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malam ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Muna ba da shawara don ku yi adalci, don an ɗan fara 'yan maganganu cewa da kaza ne, yanzu da an yi kaza. Mai girma shugaban ƙasa, ka gyara siyasa, ka ɗauki kuɗi ka ba wannan baiwar Allah. Mai girma shugaban ƙasa, ka ba wa yarinyar nan gida a Abuja dan ƙarere, ya kamata ma na tafi nasu ma, tunda ita kan akan ilimi ne. Mai girma shugaban ƙasa, kar ka nuna bambanci, ka taimaki wannan baiwar Allah. Mai girma shugaban ƙasa, iyayen yarinyar nan da suka yi mata tarbiyya ta yi wannan ilimi sun cancanta ka karrama su, ka kira su Abuja, kai musu dinner su ci abinci, ka ɗau hoto da su, kai musu fatan alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa, kar a ce gwamnatin ka ta fi mai da hankali akan 'yan ƙwallo da wasa, amma ta kaskantar da ilimi. Kuma wannan is a slap on Minister of Education, is a slap on the face of shi kansa minista na ilimi. Kuma ministan ilimi, kai kamata ka fita sosai, ka yi bayani sosai, ka neman wa wannan yarinya yanci, kuma ku ga shugaban ƙasa, ku ba shawara, ai yana karɓan shawara, ku ba shawara with due respect, da dukkan girmamawa, da dukkan mutuntawa, da dukkan fatan alkhairi gare ka, a taimaki yarinyar na ai mata don a ga cewa nagartarka tana kula da ilimi. Amma in ba haka ba, za ku bar wani tarihi mummuna, mara kyau, mara daɗi. ‘Ya'ya masu tasowa, ƙanana masu tasowa, duk wani mai ilimi ma zai ji an mare shi a fuskarsa. Kuma maƙotanmu ƙasashe za su mana dariya su ce Najeriya ba ta mai da hankali akan ilimi. Wani ya je ya buga ƙwallon ƙafa an ba shi miliyan 150, wani kuma ya je ya yi turanci ya yi defeating wasu ƙasashe a duniya 60 da wani abu, ko sannu ba a ce mai ko ba a ba shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma kuskure ne idan har ba a yi mata ba. Da haka muna arar bakinta a matsayinta na 'yan Najeriya, kuma ta cancanta. Kuma ni ina wannan magana ne akan ilimi, don muna so a yi ilimi a Najeriya. Daga cikin abin da zai inganta Najeriya ilimi, a taimaki ilimi, a taimaki masu ilimi. Lakcarorinmu na jami'a, all universities of Nigeria, ya kamata ku fito ku yi fighting akan wannan, don 'ya'yanku ne kuka koya musu karatu. A taimake ta, a agaza mata, kuma a nuna ta yi abin a zo a gani. Daga cikin abin da za a yi mata shine, tun da aka ba 'yan ƙwallo wannan kuɗi, to wannan yarinya ta cancanta, mai girma shugaban ƙasa, ka ba ta wannan kuɗi. Don Allah, in ma mai girma shugaban ƙasa bai bayar ba, manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan, don Allah ku kira ta ko ku girmama ta. Manya-manyan kamfanoni irin su mai girma Dangote, Aliko Dangote, irin su mai girma BUA, irin su mai girma Aliko, irin su mai girma Aliko Oil, irin su mai girma AA Rano, irin su mai girma da sauransu dai, manya-manyan 'yan kasuwanmu da sauran 'yan arewa, ko kuma ku girmama wannan 'yar, ko kuma ku mata karo karo karo, ku taimake ta. Don Allah kada a yi abun kunya ba a taimaki wannan ba. Kuma muna ba da shawara, to wannan kuma ya buɗe ƙofa ga duk sauran yaranmu da suke nagarta ta ilimi, a rinka zaƙulo su, zaƙulo su, ana girmama su, ana mutunta su, a taimake su, a agaza musu. Wannan shine shawarar da muke bayarwa, tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan mutunta. Kuma muna jira mu ga mai girma shugaban ƙasa ya yi wani abu, ko na kusa da shi su isan masa da wannan saƙo. Abin zai yi kyau, zai ba da ƙaye sosai. Muna faɗa, muna maimaita, ba ma baƙin ciki akan alherin da wani ɗan ƙasa zai iya samu. Ko me in miliyan 1000 shugaban ƙasa ya ba su, ya ba su, su a karan kansu ba ma musu baƙin ciki, sai dai kawai mu ce, shin wannan kuɗi da ya ɗauka ya bayar, a inda ya dace ya sa su? To wannan kuma kowa zai iya faɗar ra'ayinsa da kowa da irin fahimtansa. Su ma 'yan ƙwallo ne, su ma 'yan Najeriya ne, ko 'yan kudu dai, ko 'yan arewa, ko ma 'yan ina ne dai, 'yan Najeriya ne. To amma tun daga wata ta zo ta yi abu na nagarta wanda kowannenmu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ya da yarinyar nan ta yi ƙoƙari, to bai kamata a bata haka a watsa mata ƙasa a gwiwa ba, ko a yi slapping her face, a nuna cewa ba ta yi komai ba. Ko musamman mace ce, a taimake ta. Waɗancan ɗin ma yawanci mata ne. Eh, to muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. Amma a yi haƙuri da wannan saƙon nawa, ni fahimta ta ce kawai. Kuma na yi wannan magana ne ba wai da sunan malanta ta addinin musulunci ba, Ni na yi magana ne a matsayina na Abdullahi ɗan Najeriya. Kar ku manta, ni ɗan Najeriya ne, kuma I have a right in yi magana, akwai freedom of speech. Yawwa, yanzu ba ina magana ne akan addini ba, ina magana ne akan ɗan Najeriya, kuma ina da yanci ne ma ɗan Najeriya ne na faɗa, kuma na ba da ƙasa ta shawara. In an yi, yayi kyau, in gwamnati ba ta yi ba, na dai sauke nauyi, na faɗa abin da zan iya faɗa. Ma fatan mu Allah ya bamu dacewa. Ko a iya tarayya da ni a cikin wannan ra'ayi, wani kuma zai iya saba mun ya faɗi wata fahimta wadda ba haka ba. Fatan mu Allah ya bamu ikon yin adalci a wannan ƙasa. Fatan mu Allah ya bamu ikon kashe kuɗin ƙasar nan ta hanyar da ta dace. Fatan mu Allah ya sa gwamnati ta rinka lura da wurare.
To masu sauraron mu, a nan muka karkari labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa an fara magantuwa akan sakin da Ahmad XM ya yi wa matarsa bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wata baiwar Allah 'yar masana'antar TikTok wadda ta fito a fusace, ta fito take ta magana akan sakin da Ahmad XM ya yi wa matarsa. Bayan bullar wani faifan bidiyo da sassafen nan na baiwar Allah, inda ta fito take magana akan cewar fa wannan saki da Ahmad XM fa yayi gaskiya bai yiwu ba, ko kuma dai abin dai gaskiya ba a cewa komai, domin kuwa fa ita ma matar tasa tana da laifi, domin kuwa bai kamata ai ta ɓoye ba, ya ci a ce ta fito ta faɗa wa mutane tun da wuri, ba sai da abin ya zo ya dame ta ba, cewar 'yan masana'antar TikTok ɗin. Sannan kun ji cewa Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ya yi kira ga Shugaba Tinubu domin ya ba wannan yarinyar wadda ta ci gasar Turanci na duniya gaba ɗaya, 'yar jihar Yobe, inda malam da yake kira ga Shugaba Tinubu da ya ba wa yarinyar nan gida da kuɗi har da mota, domin kuwa yarinyar nan ta riga da ta kankaro mana mutuncin Najeriya, cewar Malam Abdullahi Gadon Ƙaya. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.